Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Suwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ma'aikatan fadarsa sun hana shi gudanar da bikin ranar zagayowar haihuwarsa yadda ya kamata. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce yana da tabbacin cewa shine zai lashe zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Hukumar Hisba ta kama matasa 19 a jihar Kano suna ƙoƙarin yin auren jinsi a tsakaninsu. Labaran kuma da za mu karkare da shi shine za mu ji cewa Majalisar Dokokin Jihar ta Jigawa ta mayar da martani game da tsige shugaban ƙaramar hukumar Ringim da 'yan majalisar jihar suka yi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni kuma domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafe da su. A yau dai muna Talata 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Disamba shekara ta 2022 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ma'aikatan fadarsa sun hana shi cika burinsa na yin bikin ranar zagayowar haihuwarsa yadda ya kamata. Buhari ya ce dalilin kenan ma da ya sa ya da gangan ya sanya ranar dawowarsa daga Amurka ya kasance a ranar bikin. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake jawabi ga shugaban ma'aikatan fadarsa Farfesa Ibrahim Gambari da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da ma wasu daga cikin ma'aikatan fadar shugaban da suka taru don taya shi murna a ranar Litinin. Shugaban ya nuna godiyarsa da ɗimbin katunan da aka turo na taya shi murna da saƙonnin fatan alkhairi kan cikarsa shekaru 80 a duniya da ya yi a ranar Lahadi. Sai dai Buhari ya ce a wajensa ranar ba ta da wani bambanci da sauran ranaku na aiki. A saƙon da Farfesa Gambari ya karanta a madadin ragowar ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, ya ce suna alfahari da shi mai girma shugaban ƙasa saboda damar da ya ba su ta hidimtawa Najeriya cikin girmamawa. A nan kuma za mu ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kafa wasu matakan tsaro da nufin tabbatar da an yi bukukuwan Kirsimeti a jihar cikin kwanciyar hankali. Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Okasanmi Ajayi ya fitar a Ilori ranar Talata ta ce matakan sun haɗa da ɗimbin tura mutane da kayan aiki a ciki da wajen cibiyoyin gwamnati da kuma dukkan kadarorin gwamnati. A cewar Okasanmi, za a kuma aike da 'yan sintiri don daƙile masu tayar da ƙayar baya a motoci da ƙafa don yin bincike da kuma ci gaba da kai hare-hare kan ɓata gari. Ya kuma baiwa mutanen jihar tabbacin a shirye hukumar take da tabbatar da gudanar da bukukuwan Kirsimeti cikin lumana da jin daɗi a faɗin jihar. Rundunar ta buƙaci haɗin kai da fahimtar kowa da kowa wajen tabbatar da matakan tsaro. Kakakin ya ƙara da cewa ana iya yin hakan ta hanyar kai rahoton duk wani motsi da ake zargi ga 'yan sanda tare da ba da bayanai a kowane lokaci. Ya ce kwamishinan 'yan sanda Paul Odama, yayin da yake taya mabiya addinin Kirista a jihar murna, ya umarce su da su yi bikin tsaka-tsaki. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce cike yake da ƙwarin gwiwar lashe zaɓen shekarar 2023 saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi tabbacin gudanar da sahihin zaɓe. Atiku wanda ya yi hira da jaridar Financial Times FT a London ya ce sau biyu suna ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan wannan batun. A cewarsa, ya samu tabbacin daga shugaban ƙasa domin sau biyu suna tattauna wannan batun. Ya ce ko da wannan shine kawai tarihi guda da zai bari, zai tabbatar da an gudanar da zaɓe cike da gaskiya da adalci. A cewarsa, idan ya zama shugaban ƙasa zai gina wata irin gwamnati wadda za ta haɗa kan al'ummar Najeriya kuma zai jawo wa 'yan jam'iyyar adawa a jikinsa domin tafiya tare da kowa da kowa.
Da aka tambayi Atiku ko zai yi aiki tare da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP Peter Obi, shi ne abokin takararsa a zaɓen shekarar 2019, Atiku ya amsa da cewa mai zai hana ya yi hakan. Buhari ya kayar da Atiku a zaɓen shekarar 2019 da ƙuri'un da ba su da yawa sosai, ko da yake Atiku ya yi iƙirarin cewa duk da hakan da maguɗi aka kayar da shi. Atiku ya ƙara da cewa zaɓen shekara 2023 zai yi matuƙar wahala a yi maguɗi, duba da cewa an samu ci gaba wajen bijiro da na'urorin zamani wanda hukumar zaɓe ke shirin amfani da su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Twitter Mujallar Matashiya ko kuma Facebook Mujallar Matashiya ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku kira mu kai tsaye domin bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wasu matasa 19 sun shiga hannun hukumar Hisba ta jihar Kano kan ƙoƙarin haɗa auren jinsi ɗaya a jihar. Waɗanda suka shiga hannun da yawansu matasa ne sun yi ƙoƙarin ɗaura wasu maza biyu masu suna Abba da Mujahid aure a matsayin miji da mata. Jami'an hukumar sun yi wa wajen da za a ɗaura auren dirar mikiya, inda suka damƙe mata 15 da kuma maza 4. Da yake tabbatar da kaman matasan, babban kwamandan hukumar Sheikh Haruna Ibn Sina ya ce amaryar da angon Abba da kuma Mujahid sun tsere bayan da jami'an Hisba suka dira wajen. Sai dai Ibn Sina ya ce wadda ta shirya bikin, Salma mai shekaru 21, na hannun hukumar. Amma ya ce hukumar na ci gaba da sumaman waɗanda suka tsere don ta kama su. Kwamandan ya ce tuni hukumar ta nutsa da bincike don gurfanar da wanda suka shiga hannunta, wanda a cewar wasu daga cikin gayyatar su aka yi zuwa wajen ɗaurin auren. Amma ya ce wasu daga cikin waɗanda aka kama ɗin sun roƙi da a yi musu sassauci a bisa sharaɗin ba za su sake aikata laifin ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa hukuncin da aka yanke wa Darakta Janar na yaƙin neman zaɓensa Doyin Okupe kan badakalar kuɗaɗe ba zai karya zuciyarsa ba na ba zai karya ƙudurinsa na zama shugaban Najeriya a shekarar 2023 ba. Obi ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da manema labarai a ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ a Oyo, sakatariyar ƙungiyar da ke jihar Akwa Ibom a ranar Litinin. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya ce hukuncin bai taka kara ya karya ba kuma zai ba da damar bin doka da oda don gudanar da aikinsa. A baya an rawaito cewa an kama an kuma samu Okupe da laifi 26 cikin 59 da kuma hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annadi EFCC ke tuhumarsa. Mai shari'a Ijeoma Ojukwu ta bayar da umarnin a gudanar da tuhume-tuhume 26 waɗanda suka janye masa zaman gidan yari na tsawon shekaru 2 kowanne. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta mayar da martani kan zargin tsige shugaban ƙaramar hukumar Ringim da 'yan majalisar suka yi. Shugaban kwamitin yaɗa labarai Malam Muhammad Na'im Adamu ne ya bayyana haka a lokacin da yake mayar da martani kan zargin tsige shi.
Ya ce 'yan majalisar sun zarce kan iyakokin ne saboda ba su da irin wannan iko kamar yadda dokar ƙananan hukumomi ta shekarar 2012 ta yi wa kwaskwarima. Ya yi bayanin cewa dokar ƙananan hukumomin jihar Jigawa ta shekarar 2021 da aka yi wa kwaskwarima ta ƙara wa'adin ƙananan hukumomin zuwa shekaru 3 tare da baiwa gwamnan jihar da majalisar dokokin jiha ikon tsige shugaba, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ko kansila daga muƙaminsu kan duk wani rashin ɗa'a. Malam Muhammad Na'im ya ce majalisun na da damar gabatar da zirga-zirga a kan shugaba ko mataimakinsa yayin da majalisa za ta kafa kwamiti. Kwamitin dai da za a kafa shi ne wanda zai binciki lamarin domin ci gaba da ɗaukar mataki. Ya shawarci 'yan majalisun da ke faɗin jihar da su riƙa bin hanyoyin da suka dace da doka da ta tanadar musu wajen gudanar da ayyukansu na majalisa. Tun da farko a majalisar dokokin ƙaramar hukumar Ringim ta sanar da tsige shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Shehu Sule Udi. Takardar tsige ta samu sa hannun kansiloli 8 cikin 10 na majalisar ƙaramar hukumar da suka zargi shugaban ƙaramar hukumar da laifin aikata rashin ɗa'a. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku a madadin editor da ta tace Khadija Ahmad Tahir kuma ta sada ni da ku, sai uwa abokiyar aiki Aisha Muhammad Ibrahim, sai ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Rusuwa nake cewa kasance lafiya.